Ga wani saƙo zan faɗa ku jiya.
Fatan mun sha ruwa lafiya.
Barkanmu da sallah, mun fito lafiya.
Fatan an sha ruwa lafiya.
Allah karɓi ibadu namu baki ɗaya.
Fatan mun sha ruwa lafiya.
Maza mata na faɗin duniya, waƙar barka da sallah ce. Gaba dai gaba dai aƙida ce, saƙon barka da sallah ne.
To, sunana Injiniya Ibrahim Muhammad Sokoto. A matsayin kuma ni ina da CEO nake ko kuma managing director nake na kamfani na Wanda Engineering Services Limited.
Ranka ya wani farin ciki kake ɗauke da shi ganin cewa Allah ya nuna maka wannan sallah lafiya?
To, abu ne na alfahari da farin ciki a yi kwana 30 ana azumi, kuma Allah ya kawo mu da wannan lokaci, Allah ya sa aka kawo an gama lafiya. Abu ne na farin ciki. Allah shi nuna mana na gaba.
Insha Allah. In muka dawo ta ɓangaren kamar sallar da ta gabata da kuma wannan shekara, ya kashe yanayin bambanci na walwalar al'umma da sauran abubuwa na yau da kullum?
Eh, to gaskiya sallar da ta gabata ta bara ta azumi akwai bambanci sosai da ta bana. Saboda ta bana Allah ya kawo ta cikin tsadar rayuwa. Muna da ana tsadar rayuwa, ga abubuwa komai ya yi tsada, sannan ga abubuwa komai ya yi tsada, ga rashin wuta, ga zafi, duk sun bi sun haɗe wuri guda. Amma da Allah ya sa an yi an gama. Don haka gaskiya bara an fi walwala. Amma dai duk da haka kuma za ka ga Allah ya kawo sauƙi. Don yadda an kai tsammanin za a sha wahala, gaskiya kuma ba a sha ba. Ibin zuwa an sha wahala fiye da ta bara. Amma dai yadda aka yi tsammanin za a sha wahala daga farko, to Allah ya tsare ba a sha wahala yadda aka yi zato ba.
A matsayinka na magidanci, ta ɓangaren sayan abubuwa, ya kaga bambanci wannan shekara da kuma shekarar da ta gabata?
Eh, to za ka ga bambanci kan abubuwa sun ƙara. Abin da da irin bara in ka saba sayan abun ₦1000, za ka ga yanzu ya koma 2000 ko 3000. Za ka ga har dai kayan abinci, ga buhun shinkafa misali ya kai kusan 60,000 da wani abu, kusan 70. Haka nama za ka ga ga abubuwa. Da in na baki ɗan misali, muna yin cancan a nan unguwar. Za ka ga 15,000, 12,000, amma bana sai da ya kai 30,000. To ke ga ko nan za ki ga an samu tsadar rayuwa sosai.
In muka taɓa ɓangaren matasa, wasu matasa kan yi amfani da lokacin bikin sallah kaga sun tafi wurin abokansu, wanda wannan zuwa wurin abokan kan sa mutum wasu su shiga irin yanayi na kamar group na shaye-shaye, neman mata da dai sauransu. Wani kira za ka yi waɗannan matasan?
To, ana kira ga matasa da kuma ma ko waɗanda ba matasa ba, wanda duk ya yi shekara wata kwana 30 yana ibada, ya taho kuma just kwana guda ko biyu bayan an gama ibada ya taho ana wasu masha'a ke ga bai da, it means ba a gano, ba a ɗauki darussan da inda an ka fito ba. To, a duba a tuna in abin da an ka yi, an ɗauki darussa, an mun kange kanmu daga yin abubuwa. To ya kamata su mai da hankali a ci gaba da inda ake, ba wai a koma inda aka fito ba.
A matsayinka na shugaba, wani kira za ka yi ga iyaye maza da su kula da yaransu a lokacin bikin sallah? Wasu kan yi amfani da damar lokacin bikin sallah kiga suna ba yaran mashuka, motoci da dai sauransu, shiga kamar wani burgewa ne, wanda wannan yakan iya sanadiyan wani hatsari ko kuma wani abu da ba shi kenan ba. Wani kira za ka ga waɗannan iyayen maza?
Gaskiya bai kamata ba. Bai kamata a ba yara abubuwa yadda za su je suna, saboda wurin bikin sallah, yaro bai kai ma shekara 18 ba, ga an ɗauki mota an bashi ko an ɗauki mashin an bashi, sannan ga cunkoson mutane, je shi na yin abin da ya ga dama. Gaskiya wannan ganganci ne wanda iyaye ke, ko ma in ce izgili, wanda bai kamata ba. Sannan kuma ya kamata iyaye su tabbatar da su san inda ma 'ya'yansu za su na ranar sallah ko kuma lokacin bikin sallah. Ba wai a bar yaro Haka kawai open ended ba ya ta yawo ba a san inda ya yi ba. Gaskiya bai dace ba. Ya kamata iyaye su yi control. Za a je gidan kaza, gida kaza, gida kaza, gida kaza. In aka je wayannan gidajen a je a dawo. Amma a ce a bar abu open, to bai dace ba.
Ko da yake ka ɗan yi bayani, ka ɗan taɓa ta ɓangaren, to da yake ɓangaren iyaye maza ne muke, ɓangaren iyaye mata. Kan saki yaran su mata, ka san maza ba su cika kula da inda mata ke shiga ba. Za ka ga sun yi amfani da wannan damar su kuma zuwa wurin samari da dai sauransu da sunan zuwa ziyara wurin 'yan uwa. To su ma iyaye mata sai ka kira gare su ga su kula inda yaran mata ke shiga a lokacin bikin sallah.
Eh, to gaskiya su ma iyaye mata ya kamata su ma sun fi alhaki saboda sun fi zama kusa da yara. Tunda suka fi zama kusa da yara sun fi iyaye maza sanin halayen 'ya'yansu da kuma inda za su. Da Allah su ƙara kulawa su abun nan. Yawanci inda ake samun matsala zan yaran ba su jin maganar iyaye mata. To inda aka samu haka nan sai su yi ma iyayen maza magana. Amma sai ga yaro bai ji magana ba yayi kaza, kuma uwa mace sai ta ɓoye ta ƙi gaya ma uba ma balle ya yi a tsawata ma yaro.
Ka miƙa saƙon barka da sallah ga 'yan uwa da kuma abokan arziki.
To ina miƙa saƙon barka da sallah ga dukkan musulmi na duniya da kuma na Najeriya, Sokoto State, Sokoto North Local Government, sannan da particularly mutanen unguwarmu nan Kwandawa da kewaye. Ina yi ma duk wani barka da sallah da fata an yi sallah lafiya, Allah ya maimaita mana.
Da ƙarshe, menene fatan ka ga jihar ka da kuma Najeriya?
To muna fatan jiha da Najeriya Allah shi kawo mana sauƙin matsatsin rayuwa da kuma wannan abin da muka samu tunda muka tsinci kanmu na rashin zama lafiya. Don babu wani yadda za a yi a samu progress babu zaman lafiya. Allah ya kawo mana zaman lafiya ya kuma taimake mu mu samu ci gaban tattalin arziki da sauransu. Gaskiya babban abin da ya fi burge ni yadda mutane suka yi tururuwa suka fito aka je masallacin Idi. Kamar masallacin Idi da nake zuwa, gaskiya an daɗe ba an ga mutane sun taru yadda aka taru bana ba. Abin ya burge ni, ya ban sha'awa sosai.